Jama'a, salamu alaikum. Suna Nasir Fil Hashim ga takaitattun labaran Afirka.
A ci gaba da faɗan da ake tsakanin sojojin gwamnati da wasu mayaƙan ƙungiyoyi a Sudan ta Kudu, cibiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya sun fitar da rahoton da ke nuna miliyoyin mutane na fuskantar tsananin ƙarancin abinci. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙara yawan sojojinsa sama da 2,500 a kan yawan sojojin kiyaye zaman lafiya da yake da su a ƙasar Mali. Shugaban 'yan adawa a Uganda, Kizza Besigye, ya bayyana a kotu inda ake tuhumarsa da laifin cin amanar ƙasa. Sai kuma Zimbabwe, inda a fasace wasu 'yan ƙasar suka taru a ƙofar otal ɗin da mataimakin shugaban ƙasar yake domin zanga-zangar nuna rashin jin daɗin su kan amfani da kuɗin ƙasa ana bashasha. A Masar, ma'aikatar ilimi ta soke jarabawa wasu makarantun sakandare bayan da aka fitar da satar amsa inda aka kafe ta kan shafin Facebook.
Labaran Afirka kenan, sai an jima.